Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum 'yan uwana da suke cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai na arewacin Najeriya. Sunana Abdullahi Mai Kana Usman, kuma ni ne shugaban ƙungiyar MOPPAN, wato Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, wanda take ita ce take da haɗakar ko kuma take kunshe da masu harkar shirya fina-finai na arewacin Najeriya. Ina sanar da ɗaukacin masu wannan harka cewa yau ɗin nan mun zauna mun yi taro, kuma alhamdulillahi mun warware dukkan matsalar da ke tsakanin Malam Ali Nuhu da kuma Malam Adamu Zango. Saboda haka ina tabbatar muku da a yanzu babu wata matsala tsakaninsu da yardar Allah.
Sunana Salisu Mu'azu, ni ne mataimakin shugaba na ƙasa na MOPPAN, wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai na ƙasa, and ni producer ne kuma director. A yau ranar Asabar 13 ga watan April, ƙungiyoyi guda biyu, wato MOPPAN da Arewa, sun zauna sun sasanta tsakanin jarumanmu guda biyu, wato Ali Nuhu da Adam A. Zango. Wannan ya nuna cewa akwai shugabanci kenan a wannan masana'anta. Sannan mataki na biyu da muka ɗauka shine daga yau ranar 13 ga watan April mun kafa doka cewa duk wani ɗan masana'antar nan da ya shiga social media ya ɓatanci wani ko ya zagi wani ko ya aibanta shi, to doka zai hau kan shi. Da fatan za mu taru da mu da ku da kowa da kowa mu ɗinke barakar da ke tsakaninmu, mu kuma nuna wa junanmu soyayya, mu nuna cewa mu tsintsiya ne maɗaurin ki.
Sunana Sha'ibu Idris da Disco, mataimakin shugaba na ƙungiyar jarumai reshen Najeriya. A manwan Allah godiya, yau 13 ga watan 4 inda aka samu fahimtar juna tsakanin mai girma Ali Nuhu da kuma Prince Zango, wato Adam A. Zango, wanda aka sasanta su kuma suka fahimci juna, komai ya wuce, alhamdulillah. Sa'ilin nan muna kira ga 'yan uwanmu, abokanmu wanda muke mu'amala da su ta harkar ayyuka da sana'o'inmu, tun daga kan producer, director, actor, crew, duk wanda yake cikin wannan masana'anta ta Kannywood, a matsayin don Allah dan Annabi, duk wani abu wanda zai kawo rashin fahimtar juna a matsayin mu na abokan sana'a ɗaya, ɗan uwa ɗaya, a kan social media, da kar ki sake yaɗa shi a ko'ina. Idan mutum ya yi maka wani abin da ba za ka iya haƙuri ba, ko ka zo ka samu ƙungiya, ko kuma ka je ka shigar da ƙararsa daidai gwargwadon yadda ka san za a samu kakinka. Kuma doka ne wanda muka fitar da shi a yau, kuma an naɗa kwamiti.
Sun fahimci junansu, kurakuran da aka samu an warware. Yanzu an buɗe wani sabon shafi ne a rayuwar wannan bayin Allah da kuma rayuwar, ko kuma ce harkar fim na arewacin Najeriya. Ina kuma sanar da jama'a cewa ƙungiyoyinmu duka da muke cikin wannan harka, ƙungiyar Arewa da ƙungiyar MOPPAN da dukkan sauran ƙungiyoyi, sun amince akan abu guda ɗaya. Abun nan kuwa shine cijewa da jajircewa kan harkar shirya fina-finai. Na biyu, mun haramta yaɗa duk wani jita-jita da wani ƙarya da wani sharri da wani zage-zage a cikin social media. Ina sake maimaitawa, mun haramta yaɗa jita-jita da zage-zage da batanci da dukkan wani yanayi na musguna ma wani ko na cutar da wani ko na wulaƙanta wani a cikin social
Mutane, Sarkin Ngaoundéré, Sarkin Mama da na Gasiga, Sarkin Hausawan Duwala. Muka tafi aiki aiki a sannan kasan Duwala ne. Muka tafi Kano, muka je muka yi ta'aziyya, muka je gidan Sarkin Kano, ya ɗauke mu da daraja. Mu ma bai taɓa ma zuwa, ya fita da kansa ya raka mu har waje. Daga nan aka ɗauke mu aka kai mu gidan gwamna. Gwamna ya yi lacca, ya yi mana maraba. To, mu muna zaune a gawo, sai 'yan jaridu suka ce ni kuma sai in yi magana. Ban taɓa yin magana ya sai na daga kaina na Allah cewa Allah Ubangiji ka halicci mutane da dabbobi, akwai waɗanda ba su san magana ba kamar dabbobi, mu ma ba mu sani, amma Allah da ikonsa sanin ba su ɗan jawabi kaɗan. Ban ji tsoro ba, sai na ba da jawabi da Hausa, amma jawabin ya yi har sun magana a BBC, dan ƙanƙanin jawabi, amma Allah da hikimansa ya bani wannan hikima na mayar masa da jawabi.
Ai gwara da kai ƙoƙari, baba.
Na?
Gwara da kai ƙoƙari, saboda dama a zahiri Fulatani bai gaji tsoro ba. Duk ɗan Fulani ɗan asali bai gaji tsoro ba. Masu kwana dokar daji ba tare da mutane ba. Masu kwana kan mutane ba tare da mutane ba. Mu Hausawa muna cewa Fulani ma aljanaye ne, saboda kwana cikin daji. Allah ka dafa Usman Abu.
Gaishe ki, sarauta.